Ɗazu Dr. Ahmad Isa ya tabbatar da cewa sun ga wannan bidiyo, kuma kun san ba zai bayar da sharhi akai ba har sai ya tambayi Usaina.
To al'umma Arewa, mun kalli bidiyon da aka tura a kafafen yaɗa labaru inda aka nuna Abbas yana kokawa da sauran sojoji akan ana saba ashe bindiga shi.
Kuma amma fa sakin wannan bidiyon ya bar baya da kura, domin a halin yanzu Berekete Family sun tabbatar da cewa samun wannan faifan bidiyon ma ba karaman nasara ba ce a case ɗin Abbas. Sannan ya ƙara da cewa fa a wuri ɗaya ya yarda da cewa ma fa Abbas ya yi laifi a duka bidiyon nan. Wurin kuma shine arguing with your senior officer. Tabbas wannan babban laifi ne a ɓangaren soji. Kuma kamar da yadda Berekete Family ya faɗa, haka wasu manyan sojoji ma suke faɗa cewa MS Adamu ba shi da ikon ya sa a danne mutum da ƙarfin tsiya a ƙwace bindigar da ya je ya karɓa da service number ɗinsa, wanda hakan karya dokar gidan soja ne. Abinda ba ku sani ba, a dokar gidan soja bindigar ka kamar matarka ce. Ko a gida ka zo da bindigar ka, matarka ba ta isa ta shafa ta ba. To amma a dokance MS Adam yana da damar da idan Abbas ya yi laifi ya sa shi ya je ya submitin bindigarsa a Amora inda ya karɓa da service number ɗinsa, sannan kuma sai a je a locking ɗinsa a guard room idan ya yi laifi kenan. Ala ayyi halin da sun tabbatar da cewa fa duk waɗannan abubuwan da ya faru a cikin bidiyon nan, in dai har iyaka haka ne ma ya faru, to laifin da aka wa MS Adamu bai kai a ɗaure Seaman Abbas ba har tsawon shekara 6. Takaice muku ma dai akwai wani soja wanda wannan abin ya san da labarin wannan abin. Ya ce wannan abin da ya faru fa operation ground ya faru, ba a cikin bariki ba ne. Sannan ya ce joint operation ne ya haɗa su. Mun a wannan lokacin ma shi MS Adamu ba mai gidan shi Abbas ba ne. Kuma haka dai yana nufin cewa coalition operation ne tsakanin Navy, Army, Air Force za su fita, domin dama a gurin nan ku kula za ga akwai kalolin kaki ba guda ɗaya. Shi kansa Abbas ɗin ma ba kakin Navy ya sa ba ne, Air Force ne. To duka mu tsaya mu yi kanmu adalci, mu tsaya mu kalli bidiyon nan a tsanake. Misali, idan kuka kula fa a cikin bidiyon nan, shi Abbas attention ɗinsa ma yana gurin MS Adamu ne. Kawai sai ga sojoji ta bayan fa Abbas, kawai sun zo za su anshi bindigarsa. Kuma bakin bindiga Abbas fa ƙasa yake kallo, ba sama yake kallo ko gefe ko makamancin haka ba. Saboda haka bare a ce ma dama already akwai wani abu da ya faru, dama yana zaune da zaman shirin sa ko jiran takwana. To shi da ya san dokar gidan soja ba a karɓar wa mutum bindiga a haka, kuma kawai shi kenan sai ya submitting bindiga a haka ba inda ya je karɓa da service number ɗinsa ba. Kuna ganin ku anya wannan abin ba alaman tambaya? A halin yanzu Berekete Family sun
shirya tsaf domin fuskantar wannan kalubalen.
Sun ce za su yi din mai yiwuwa domin tabbatar da zakulo gaskiya kuma a yi adalci. Tabbas muna kyautata zato daga shugaban sojojin Najeriya. Mun san baka da wasa, Christopher Musa. A yi din mai yiwuwa domin tabbatar da adalci. Al'umma yanzu kawai kai suke jira.
Yawan mutane na, ga wani application nan, datar su tana da inganci. Za ku iya zuwa Play Store ku downloading ɗin wannan application ɗin, MZ Telecoms.